Sunana ni ne lauyan da ke wakilcin malaman jihar Kano gabaki ɗaya. Yau cikin ikon Allah kotu ta yi hukunci, kuma hukuncin shine kamar haka. Na farko, ita Murja za ta je asibitin Murtala ta ringa shara na tsawon sati 3. Sannan kuma za ta zo daga gobe zuwa jibi ta yi tuba, ta nemi yafiya, ta ba al'umma haƙuri.
Ta yaya?
Ta za ta zo za ta rubuta, za ta yi ta bidiyo, za ta yi ta audio, duka za ta nemi gafara Allah, za ta nemi gafara al'umma, za ta nemi yafiya al'umma su yafe mata. So sannan kuma sai ka tafi umarnin da kotu ta yi na kan ta ringa zuwa Hizba daga ranar Litinin misalin ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 5 kowane sati har tsawon wata 6.
Daga Litinin zuwa
Daga Litinin zuwa Alhamis na kowane sati har tsawon wata 6. Sannan duk wata za ta ringa zuwa kotu tana bayani kan cewa ta je. Sannan kuma za ta ringa zuwa haɗe da shi jami'in Hizba wanda zai buɗe mata rijista, ta je lokaci kaza, ta baro lokaci kaza. Sannan kuma sai ya zo da wannan rijistar nan ya zo ya nuna a kotu. Idan ta bi wannan umarnin kuma an ga ta shiru, to kotu za ta yi mata sauƙi. Idan kuma an ga bata bi wannan umarnin ba, kotu za ta ƙara mata ma lokaci, maimakon wata 6 nan ta mai da shi fin haka. Wannan shine taƙaice hukuncin kotu.
Ga su waɗancan matasa?
Ga shi kuma Aminu BBC da Sadiq Umar Sharif da Ashir Idris Mai Wushirya, kotu ta yi umarnin da su je masallacin Murtala da ke nan Kano su shara ta tsawon sati 3.
Masa kai magana akan zuwa Hizba, me za ta yi Hizban ne? Kawai za ta kalle ne ko kuwa?
A ita Hizba, hikima shine idan ta je Hizba akwai tsari da muka zauna da jami'an Hizba muka samu matsaya, za a ɗora ta a tsari wanda tsarin zai bayu ga shiriwarta, nasiha da makamantansu. Burin shine da ya kasance a ce ta gyaru.
Za a ɗinka mata kayan Hizba ne ta dinga aikin Hizba ko kuwa?
A to nan kuma sai yanda hukumar Hizba ta tsara. Idan ta ga hakan shine mafi ala sai ta yi, idan kuma ba shine mafi ala ba sai dai a yi tsari domin wanda za a ɗora ta domin ta gyaru. Burinmu shine a gyaru.
A cikin tun farko karar da aka yi akwai jerin waɗanda aka ce zakara ya ba su sa'a, ya ake ciki da su da su?
Eh, kamar su Ummi Shakira da Ragosa a Dogon Ja da makamantansu, su har yanzu ana neman su. Kamar kuma yadda kuka ji labari 442 already an riga an kama shi a Nijar, shi ma muna dakon shi, idan ya gama cin sarƙar ta can mu ma za mu zo mu ɗora tamu.
Wa?
Ko zo.
Barista Babangida Suleiman Gandu kenan, lauyan da ya ƙarar su Murja Kunya da wasu 'yan TikTok a madadin zauren
Sunana Lamido Abba Sauran. Wato abin da ya faru shine gashi yanzu an gabatar da ita ta canza da'awa, ta amsa wannan da'awar da aka karanta mata, kuma kotu ta yi mata horo. Sa'annan su ma kotu ta yi musu horo da su dinka share wannan masallaci na nan na gidan Murtala, na masallacin Murtala da ban ɗaki na tsawon sati 3. Ita kuma an ce ta je asibitin Murtala ta dinka shara da kuma wanke ban ɗakunan mutane. Mun gamsu da wannan hukunci, duba da cewa ma ta daɗe a kurkuku kuma ta daɗe tana wannan ɗin, ta daɗe tana cikin wannan hali. To saboda haka ba mu da suka akan wannan abun.
A maganganun da kai kun yi magana cewar kun janye biyu daga takardar tuhumar 'yan sanda. Ko za ka mana ƙarin bayani me kake nufi da?
Bi ma'ana wato akwai waɗanda tuhumomin da ya kamata a ce idan aka ce za a yi mata hukunci a kai, to dole kotu ba ta da wani hurumi face ta ci gaba da tura ta gidan yari. To saboda haka bisa yarjejeniyar da aka yi da ita shi sa muka janye tukunna ƙarƙashin sashi na 125, sa'an nan kuma muka bari aka yi mata wannan hukunci wanda kotu take da wato dama da za ta iya yin sassauci a kai. Dole za ta je, mun yi magana da Hizba kuma za mu tura wa Hizba komai, za kuma ta je Hizba, wannan ba matsala.
Yake ku ne masu ƙara, me kuke fata?
Fatan da muke cewa ta yi abin da ta yi sharaɗin za ta yi, in ba ta yi ba kuma za a sake kamo ta kuma a ci gaba daga wannan, shine magana.
To lauyan gwamnati kenan, Barista Lamido Abba Sauran Ɗinki, kamar yadda kuka ji daga kotun shari'ar musulunci wadda take filin hoki a nan Su Abdullahi Halliru yanke wa Murja Ibrahim Kunya hukuncin tare asibitin Murtala na tsawon sati 3 da kuma zuwa hukumar Hizba har tsawon watanni 6, yayin da sauran waɗanda ake Sadiq Sharif za su dinga sharar masallacin Murtala har tsawon sati 3. Da fatan za ku ci gaba da bibiyar muryar jama'a domin ci gaba da kallon labarai daga.